Aisha Mu'azu ce take muku maraba da kasancewa tare da mu a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Cutar Mpox ko masassarar biri tana nan tana yaɗuwa a wasu ƙasashe a nahiyar Afirka. Mpox cuta ce da mai ita yake samun ƙuraje, wacce kuma take yaɗuwa daga mutum zuwa wani, wanda ƙwayar virus ke haddasa ta. Cutar tana haifar da zazzaɓi, ciwon gaɓoɓi da manyan ƙuraje. Bisa bayanan hukumar WHO, mutane sama da 4,250 ne suka kamu da cutar a ƙasashe 10 a nahiyar Afirka, waɗanda suka hada da ƙasar Burundi, DRC, Ghana, Najeriya, Rwanda da Afirka ta Kudu. Aƙalla mutane 456 sun mutu. A ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, yara sun fi zama cikin haɗarin kamuwa da Mpox, yayin da wani sabon nau'in ƙwayar cutar yake yaɗuwa a sansanonin 'yan gudun hijira. Tun a watan Satumban bara ne aka fara samun ƙaruwar yaduwar cutar a ƙasar a sanadiyar wani nau'in cutar. Sannan cutar ta tsallaka tana bazuwa a ƙasashen da ke makwabtaka da ita.
Ana iya ganin taɓon ƙyandar biri Mpox a fuskar Grace Kabuo mai shekaru 7 a nan garin Goma. Grace, ɗaya daga cikin waɗanda aka tabbatar da sun harbu da farko, yanzu tana murmurewa, amma ƙwayar cutar na yaɗuwa cikin fargaba. Mahaifiyar Grace, Dennis Kahindo, ta ce har yanzu bata san yadda 'yarta ta harbu da cutar ba.
Aliweza kupona na magonjwa hii.
Ban san ta yaya ko ta wane ne 'yarta ta kamu da cutar ba. Na saura ne ina kallon, ban san abin da zan yi ba, sai alamun cutar na ci gaba da bayyana a jikinta.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce sama da mutane 11,000 ne suka kamu da cutar da kuma mace-mace 445 a Demokaradiyyar Jamhuriyar Congo a bana, inda yara suka fi kamuwa da cutar. Dr. Pierre Oliver Ngajole, mai ba da shawara akan kiwon lafiya ga ƙungiyar agaji ta Medar, ya ce sama da mutane 130 ne ake zaton sun kamu da cutar a wannan tsohuwar cibiyar kula da Ebola, galibi yara ne.
50% ont même moins de 5 ans.
Kuma daga cikin wannan adadi kashi 50% ma ba su kai shekara 5 ba, amma har zuwa shekaru 18 su ne kashi 95% na waɗanda suka kamu da cutar. Don haka za ka ga cewa waɗanda suka haura shekaru 18 su ne kashi 5% kacal. Hanyar da aka fi kamuwa da cutar a nan ita ce cuɗanyar marasa lafiya kai tsaye da masu lafiya.
Cutar ƙyandar biri da aka santa a baya da monkeypox, mpox da ake kiranta yanzu, cuta ce mai saurin yaɗuwa daga dabbobi zuwa ga mutane, wanda kuma ana iya yadawa daga mutum zuwa mutum ta hanyar kusancin jiki. Jami'an kiwon lafiya yanzu suna fuskantar sabon ƙalubale inda nau'in cutar ke saurin yaɗuwa, musamman tsakanin yara.
Children can also affect each other because of
Yara suna iya shafa wa junansu cutar saboda kusancinsu da wasa tare ko kuma haɗa wuraren zama ɗaya. Don haka muna sa ran ganin hakan ga yara. Amma muna fatan cewa aƙalla za a iya gano waɗannan lamuran cikin sauri.
A ƙoƙarin shawo kan ɓarkewar cutar, jami'ai na kokawa kan ƙarancin kuɗaɗe da kuma buƙatar taimakon gaggawa daga ƙasashen waje. Babu wasu allurar rigakafi ko takamaiman jinya da ake samu a nan a wajen gwajin asibiti.
Kuma muna fata musamman ma a sansanoninmu za mu iya tsara yadda za mu bi diddigin cuɗanyar jama'a da shugabannin al'umma, domin ta haka ne muke fatan za a iya kawo ƙarshen bazuwar cutar. In ba haka ba, takawa cutar burki zai mana wahala.
Jami'an kiwon lafiya na Afirka sun ba da sanarwar karuwan kashi 160 cikin 100 na kamuwa da mpox a wannan shekara kaɗai. Yanzu haka dai, cutar ta bazu zuwa akalla ƙasashe 10 a Afirka, inda ƙasar Congo ta fi fama da cutar.